Cinikayya. To kun ga abinda Bahaushe ka cewa an tahi gyaran gira an yi mi? An rasa ijiya. Tsakaninku da Allah, maganganun da Murtala Bello yayi ta yi yana ta maimaitawa, mi ya kamata ga duk wanda ka son ya ƙure Murtala Bello? Shine ya bada amsa ga abinda Murtala Bello ya faɗa. Jihohi guda biyu, jihar Sokoto da jihar Zamfara, Murtala Bello ya zarge su cewa su yi bayanin abinda alaka su da Musa Kamarawa. Amma kun san abin kunya? Har yau babu ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta haifa cikin gwamnatin Zamfara ko gwamnatin Sokoto wanda ya isa ya amsa wannan tambaya. To amma kar ku yi mamaki, gwamnatin Zamfara kun ga can sai ta ɗauko jahilin Shinkahi. Jahilin Shinkahi yana iyawa da ta gazawa ta yi, sai an hakoma an ka ɗauko wawan ƙaura. Wai ya je yawa Murtala Bello mi yawa Murtala Bello raddi game da maganganun da yayi. Don Allah, in za a wa Murtala Bello raddi, mi ya kamata a fara? Kawai a amsa tambayar cewa alaƙar da a tsakanin gwamnatin Zamfara da Musa Kamarawa ita ce alaƙa kaza da kaza da kaza, shikenan. To tunda sun kasa amsa wannan tambaya, zan ƙara musu tambayoyi guda biyu. Sai su zama nawa? Sai su zama uku. Kuma wannan tambayar da nake yi, duk wani ɗan kuci ku bamu bai iya amsa ta sai shi mai gidan naku. Shi addade ya hito ya amsa ta. Kuna fahimta? Mecece tambaya ta biyu? Shine nayi bayani akan wani dan ta'adda da ake kira Abubakar Kamarawa. Ni faɗi gidan gwamnatin Zamfara an ka zo an ka tattauna da shi. Tsakaninku da Allah, Abubakar Kamarawa ya amshi laihi ne dan ta'adda na ko bai amsa ba? Duk duniya ta shaida ya amshi laihi ne dan ta'adda. Shi ka kai ma yan ta'adda, shi ka kai musu takalma, shi ka kai musu kakin soja. Gwamnatin Zamfara ta hito ta yi bayani wa ya bada umarni an ka saki Abubakar Kamarawa. Me yasa Murtala Bello yake wannan magana? Alƙalin da ya saki Abubakar Kamarawa shina nan, kwamishinan 'yan sandan da anka kama Abubakar Kamarawa lokaci ne yana nan. Ina ƙalubalantar gwamnatin Zamfara, in ta kasa magana akan Musa Kamarawa, ta faɗi wa ya bada umarni an ka saki Abubakar Kamarawa. Kun san illa sakin Abubakar Kamarawa? Da an ka sakai ba tuba yayi ba. Mi yayi? Dawowa ya ci gaba da ta'addanci. In kun saurari jawabin Musa Kamarawa da ya ce wani ya kira shi yana barikin soja a Sokoto, kun san kowane na ya kira shi? Abubakar Kamarawan can na da an ka sako da Zamfara, shi na ya zo har ya samu shiga barikin soja, har ya kai yana kiran Musa Kamarawa yana tambaya tai, yaya an ce an ga mota garkakka, mota 'yan sanda.
Yana da yara sun yi 150 a ƙarƙashin shi.
Me dalilin tafiyan ka ɗin nan?
Ban da dalili.
Shi Abu Doctor, Abu Doctor Kamarawa, bayan mun kama ka, ya kira ka kun yi bayani?
Ya kira ni ga waya, yana hannunku kuma na sa hands free. Yake ce ma an gashi an kira shi an ce an ga motar 'yan sanda wurin gidana, to Allah wa mika faruwa. Na ce yana ina? Ya ce ma yana barikin sojoji, ya fito.
Wani barikin sojoji?
Barikin sojoji da ke Sokoto. Na ce me kake yi ciki? Ya ce shi dai yana bariki wurin mai gida na soja. Har ya sake kira daga baya kuma na sake sa hands free tare ma'aikatanku. Ya ce don Allah ina ina? Na ce gani na rana sau, ina so da Allah ya zo mu haɗu, akwai bayanin da zan bashi. Ya ce ba zai magana da ni ba sai ya ban sojan mai gidan shi, mun yi magana da sojan mai gidan shi. Soja ya ce maka, Alhaji Musa, an ce yan sanda a wurin gidanka. Ni ce ni ba gidana ba, ban nan ma yanzu da ina so in gan shi. Daga nan dai ya kashe waya ta, bai sake ɗumi da ni ba.
Kwamandojin Turji da ke gaban shi dawa dawa da wane ne?
Ƙanne na yi akwai Doso.
Sanda don Allah, akwai zalunci ko babu zalunci? Tambaya ta uku shine gwamnatin Zamfara ta hito ta faɗa muna mi ya hana ta zartar da abin da kwamiti ya binciko. Tsakaninku da Allah, an yi kwamiti na binciken matsalar ta'addanci Zamfara ko ba a yi ba? Kwamitin ya yi bincike ya ƙare ko bai yi ba? Me ya hana gwamnatin Zamfara hitowa ta yi bayani? Shin ko gwamnatin Zamfara tana da wata alaƙa da wasu na waɗanda in asirin su ya tonu, asirin gwamnati zai tonu? Muna tambayar waɗannan tambayoyi guda uku, amsa musu, an same su. Kusa abin mamaki, wawan ƙaura da ya zo, mi ya kamata shi wa Murtala Bello raddi? Kun san abin kunya, abin kunyar da an kai, sai ya komo yana kariyar Turji. Don Allah, ya gwada ma al'ummar duniya gwamnatin Zamfara tana da alaƙa da ta'addanci ko bai nuna ba? Wai sai ya zo yana martani ga Murtala Bello cewa Murtala Bello ya zo yana cewa 'yan ta'adda suna zina da mata.
Ne a hannun da Bello Matawallen Maradun a ciki. Shi ga waya tana yawo a duniya. Yana cewa in ta'adda na fasikanci da mata, suna homo, suna mi. Ga ɗan ta'adda ya yi rantsuwa. Ya ce in sun taɓa unhwani da mace ko sun taɓa luwaɗi kan Allah shi bai rahama. Dan me ya kashe da abin da ba gaskiya ba? Ya je daba.
Ya gani?
Cewa bidiyo.
Azzarru zarru walau kana Ina ya ga bidiyo?
Ya ce bidiyo shi. Gani
Ya ka ji, ina ya ga bidiyo ana homo? Ya kawo shi. Ina ya ga bidiyo ana fasikanci da matan aure? Ya kawo shi. A matsayin na malami, akwai hurumin da ya kamata ya tsaya, akwai inda bai kamata ya shiga ba. In zai challenge the insecurity, ya biɗo tsohuwar gwamnati ta 2011 zuwa 2019.
To amma ya
Da Bello Matawallen Maradun gado ta yi, ba shi hasa ta ba.
Ya zuwa muku ƙalubale, ku yi bayani mi addan dangantaka gwamnan jihar Zamfara da Musa Kamarawa.
Yawa.
Thunder Blows Online TV.
Da mata, don Allah ne ɗaya na faɗi 'yan ta'adda suna raping ɗin mata. Mutum nawa sun ka faɗi irin wannan suna lisa huwa? Mata da an kai raping sun hito sun yi bayanin an yi raping ɗinsu da yawa ko ba su yi?
Aka samu albasa wuta.
Wallahi tallahi ban samu ganin su ba. Ya tahi da ni barawan nan, ya je mana wulakanci ga yarinya ta, ya balla gona, ya ajiye, zage mana zuba ɗan riga, ya ebe man bireziya, ya mana wulakanci gaban yara na waɗanda na haihuwa. Sannan ya sake ni, ya ce ko ya kashe ni ko yan amince da yanda yake so kuma.
To saura sun tsere, ni na bacci ne, ban san abun da ake ba. Ashe saura sun ji sun ruga. Ni ina halka sai na ga katti sun shigo ɗaki, sun tare ƙofa, mutum biyu suka ɗaure mani idanu, suka abun da suke, suka gaji suka
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, yan ta'adda sai da sun ka saki bidiyo da kansu, kusan mutum takwas sun wa mace guda raping. Amma yanzu ga gwamnatin Zamfara nan ta turo wai a kare a kalubalanci Murtala Bello, yawa yan ta'adda ƙarya, ya ce suna raping ɗin mata. Kun san hujjan da wawan ƙaura ya basuwa? Wai sai ya ce ga ɗan ta'adda ya yi rantsuwa ya ce ba su raping, don haka Murtala Bello ce wanda ya suna raping, wannan abin da ya musu ƙarya ta yi musu don ba su yi. Don Allah, wannan ya nuna suna goyon bayan 'yan ta'adda ko ba su goyon bayan su? To duk wannan kewaye kewaye da aka yi, abin na ya kai inda ya kai. Daman son an kai a roƙan masu Turji alhorma, a ce an yi sulhu da su, sun yadda sun aje makamansu. To sai an haga asiri na tonuwa, yaya za a yi a yi ruwa-ruwa? Shi awwan ga kewaye kewaye da aka yi. Kuma wallahi Allah bai yarda da zalunci. Kuna fahimta? Allah bai yarda da mi? Allah bai yarda da zalunci. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka tausaya ma Turji, duk wanda ka ganin su Turji ba su raping ɗin mata, ya Allah ka haɗa su Turji da mata tai. Tsakaninku da Allah, duk wanda sun haka ma mata ce sun kai raping ɗinta, yana hitowa kariyar su? Yana hitowa kariyar su? Dan ta'addar da ka kalubalanta ta cewa ina cewa suna raping ɗin mata, me yake son yayi? Ya wanke kai ne. To yau an samu turuzan birni da kansu suke sa ana wanke yan ta'adda, wai ba su raping ɗin mata, amma na zo ina cewa suna raping ɗin mata. Allah ka isan ma matan da an kai raping ɗinsu. Ya Allah, turuzan birni, Allah ka tona musu asiri. Gwamnatin jihar Sokoto, na kalubalance ta ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ina yi muku rantsuwa da Allah, waɗannan maganganun da Murtala Bello kai maganganu na waɗanda duk mai hankali ya san wallahi akwai lauje cikin naɗi. Mini kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto, na sha maimaitawa ina cewa Musa Kamarawa ya yi sawo dusa yana kai masu Turji. Na faɗi maganar, na sake maimaita ta, na faɗi, na sake maimaita ta. A kalubalanci Murtala Bello, ina Musa Kamarawa ya kai masu Turji dusa? Na kalubalanci gwamnatin Sokoto cewa waɗanda sun ka shigo da bindigogi, ƴan ta'addar da sun ka shigo da bindigogi gaba ɗaya an sake su, immigration ɗin an sake shi. Gwamnatin jihar Sokoto ta amsa min waɗanga tambayoyi: wa ya ba da dama an ka saki wannan immigration ɗin ya ci gaba da harka ce? Me zai hana wannan immigration ɗin gobe wani ya koma ya yi smuggling ɗin makamai? Akwai abin da zai hanawa? Allah ya isa mu al'ummar Najeriya. Wannan cin amanar tsaro na, cin amanar al'umma na. Kuma wallahi wannan matsala ba abin da zai maganinta sai gwamnatin tarayya ta ruhe idanu. Maganar wani yana jam'iyyar mu bata taso ba, a ruhe idanu, a yo kwamiti a turo Sokoto da Zamfara. Wannan shi a buƙatar mu. Gwamnatin tarayya ta turo kwamiti a zo Sokoto da Zamfara, a naɗa kwamiti, ka a sa 'yan siyasa, a naɗa tsoffin ma'aikata su zo. Duk wanda adda korafi cewa akwai waɗanda adda alaka da 'yan ta'adda ya zo ya yi bayani. Duk wanda ya yi bayani babu hujja, babu dalili, a hukunta shi. In akwai dalili, komi matsayi ne, a hukuntar da shi. Amma idan an ka bar wannan abin haka, wallahi wannan yana nuna duk wanda an ƙarami shi ake hukuntawa, wanda abba ba a hukunta shi. To abin da zai baku mamaki, ayoyin Alƙur'ani da Allah ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma al'ummar duniya, kamar da Allah ka ce: "Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun." Kada ka yi tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. In azzalumi yayi zalunci, in Allah ya tashi kama shi, sai ya kama shi inda bai tsammani. Tsakaninku da Allah, addu'a ta yi aiki Zamfara ko bata yi ba? Addu'a ta yi aiki Zamfara ko bata yi ba? Mutanen da ka cewa Allah shi isa ba ta aiki, alama ta nuna tana aiki ko bata nuna ba? Mi ka nuna haka?
Shine an ɗibi miliyoyin kuɗi an kashe, an ɗauko hayan mutane, an taru. Janar Muhammadu Buhari ya taho Sokoto, ana dibin shi Zamfara, sai Allah ya izo mala'iku sun kasa hazo sararin samaniya. Duk wanda a tare da gwamnatin Zamfara cikin bakin ciki ya kwana. Tsakaninku da Allah, gaskiya ta ni faɗi ko ƙarya? Me ya kamata su yi? Su gano Allah sun ka taɓa, Allah da sun ka ce bai iyawa shi na ya fara sa musu bakin ciki. Su karkato su tuban mu Allah, su hito su jaye maganganun su. Don shi muka cewa waɗannan maganganun ko ku jaye su, ko mu ci gaba da jefa muku miyagun addu'o'i, mu ci gaba da cewa Allah ya kare gwamnatin Dodo. In kuma kun gyara, sai mu ce Allah ya taimaki gwamnatin Dodo. Kuna fahimta? Saboda mu ba mu da kiyayya da kowa sai wanda ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan wani babban malami yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadda kaga kana da iko, sadda kaga kana gwamna ko kana shugaban ƙasa ko kana wani sanata ko ɗan majalisar jiha, kakka zalunci kowa. Wannan wata dama ta an ka baka. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Me yasa? Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana komawa ne zuwa ga dana sani. Wallahi duk wanda ya zalunci, Allah bai jinkiri, zai koma shi da na sani. Shine fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me yasa? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun. Kana can kana bacci, waɗanda ka zalunta, duk wanda ka zalunta yana holke, yad'u alayka, yana mugunyar addu'a gare ka, wa ainullahi lam tanami. Ijiyar Allah ba ta yin bacci. Ya ku al'ummar musulmi, mu ci gaba da yin addu'o'i, mu taimaka ma jami'an tsaro da addu'o'i. Kun san dalili? Musamman jami'an tsaro na DSS, muna roƙon Allah ya ƙara kare su, Allah ya taimaka musu ga aikin su. Maganganun da Murtala Bello yayi shekaran jiya sun yada hazo. Kun san hazon da sun ka yada? Jami'an tsaron DSS sun cika hannuwansu da wasu 'yan ta'adda, kuma 'yan ta'addan wakilan turuzan birni na an haka ma kakku aza waɗancan na daji, wakilan turuzan birni. Don haka gwamnatin Zamfara da ta yi hanya an ka saki wani ɗan ta'adda, yanzu DSS sun koma kama shi. Don Allah, in dai hakkun cika, ku koma ku an so shi, kuga abin da zai faruwa. Don haka muna nan muna jira. Yanzu dai alhamdulillahi, jami'an tsaron DSS, inda ana samun sauran jami'an tsaron mu su yi irin aikin da DSS kai, wallahi da an samu rangwame, da an samu ci gaba. Saboda mi? Saboda suna yin aikin, amma abin da ka biyo baya, miyagun 'yan siyasa ka bi ƙarƙashin ƙasa, sai a yi a hidda wani, a hidda wani, a hidda wani. Muna roƙon Allah ya taimaka musu. Duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ya kare shi. Duk wanda yake goya masu Turji baya, ko da dukiya te, ko da shawara te, ko da kuɗi ne, muna roƙon Allah ya kare shi. Abinda zai baku mamaki, Zamfara da an karasa abinda za a wa Murtala Bello a bashi amsa abinda ya faɗa, sai an hakoma an kai mi, an kai forgery na alert. Kuna fahimta? An ka ce Murtala Bello wani ɗan siyasa, wallahi ban taɓa jin sunan ɗan siyasa ba sai ranar. Kusa abin da aka faru, sai an ka ce wai Murtala Bello wani ɗan siyasa Zamfara ya tura mai kuɗi zunzurutu har naira miliyan 2, shi yasa yake martani ga Dodo. Sai na ce to alhamdulillah, kenan Dodo sadda muna martani ga gwamna Abdulaziz Yari, kenan Dodo ka ba mu kuɗi. Tsakaninku da Allah, lokacin da an kai wannan kwamitin, mun yi tawa Dodo addu'a wannan masallacin ko ba mu yi ba? Me yasa mun kai mai addu'a? Saboda tsammanin kila da gaskiya kai, ashe wallahi duk tara taka bugun goma, ashe honke guda suka rabu. Kuna fahimta? Don haka da an kai kuma sai sun ka gwada jahilci. Kun san jahilcin da sun ka gwada? Maimakon a nuna ɗan siyasa ya tura ma Murtala Bello naira miliyan 2, sai an ka nuna Murtala Bello ya tura ma ɗan siyasa naira miliyan 2. To sai ce waɗanga jahilan ko sun ɗauka Murtala Bello shi ma irin talakawan almajiran nan na. A'a, wanga Allah ya bashi harka ce ta yi. In kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ko ba a bashi, ku tambayi 'yan siyasa na birnin Sokoto da 'yan adawa da masu gwamnati. Don haka muna kira ga gwamnatin Zamfara, ku zo ku yi kwas wurin gwamnan jihar Sokoto, ku zauna wuri ne ku yi karatu, don ya nuna 'yan firamare kuke a fage na siyasa. Kuma wallahi ni cikin ababen da ni fahimta cikin hidda wannan alert ɗin da an ka hisuwa, gwamnan Zamfara tsoron wannan ɗan siyasa ya kai. Gabanan ya faɗi da shi, kila yana jin tsoro, tunda kila shi bai iya taimakon mutane, kila wannan ɗan siyasan mutane ya ba kuɗi. Yanzu don Allah ba abin kunya na gwamnati ta hito ta ce an ba wani? Ita gwamnati ba ta da kuɗi? Ba akwai mallamai Zamfara ba? Ba akwai su Sakkwato ba? A samu mallamin da zai zuwa ya kare Dodo cewa kuɗin da ya ɗiba ya kai ma 'yan kokowa ba saba ma Allah na ba. A samu mallamin da zai cewa magana ga zaka ta Musa Kamarawa, ga yadda abin yake, Musa Kamarawa bai da alaka, in kwalkwalo abubuwan da mutane ba su tsammani, in faɗi wasu barayi bancin Musa Kamarawa. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare mutanenmu na arewa da cikin wannan haɗarin. Manya sun shiga, da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da wasu bara gurbin jami'an tsaro sun shiga ciki. Ku duba abin da ya faru, kwamiti da an kai Sakkwato, kusa suna ne kwamitin banza.
Kusa abin da ya faru da an ka zo an ka yi kwamiti, tsakaninku da Allah, wanda zai kwamiti a binciko matsalar da ka faruwa yana ɗaukar waɗanda aka zargi ya sa? Yana ɗaukar waɗanda aka zargi ya sa? To kwamiti da an ka yi na binciko harkar matsalar tsaro Sakkwato, kun sa abin da an ka yi? Sai an ka ɗauko yaran gwamna an ka sa su su ne kwamiti, an ka ɗauko wasu waɗanda ana ma tuhuma su. Akwai basarakin da mutanen garin su sai da sun ka yi bore a kai ne, wai sai an ka ɗauko shi yana cikin kwamiti na binciken harkar tsaro. Mutanen gari ne sun kai bore a kai ne, suna tuhuma ta yana da alaka da 'yan ta'adda, wai da za a sawa sai an kasa cikin kwamitin tsaro. Kuna fahimta? Kun san ko su a kwamitin tsaro? Su Jaɓe Kilgori. Kuna fahimta? Su Mai Gwandu Sifika, kwamishina na lamuran addini na jihar Sokoto. Ba ina tuhumar cewa ba mutanen kirki ba ne, amma ba su da alaka da abin da ya shahi gabacin Sokoto, don ba su ma san mika faruwa ba. Saboda mi? Suna nan kwance cikin gidajensu, ba su ma san me ke faruwa can ba. Wai an ɗauko su su a kwamiti. Su Halilu Habibu Mawadaci, tsohon kwamishina for local government, waɗanga wallahi in gwamna ya ce nan hanya ta tahiya za su yi. Wai su za su binciko matsalar turuzan birni su haɗa ma mai girma gwamna. Tsakaninku da Allah, an shirya gaskiya? Mu abinda muka ce, in dai da gaske gwamnatin tarayya kai ta naɗa kwamiti su zo Sokoto, su zo Zamfara, da Murtala Bello da ire-ire ne da adda korafi na cewa akwai turuzan birni cikin 'yan siyasa da sarakunan gargajiya, a ba da dama mu zo mu yi bayani. Duk wanda ya wa wani ƙarya, ya kawo abin da babu hujja, a hukunta shi, a ladabtar da shi don kan wani ya koma. In kuma ya kawo hujjoji, a kamo wannan ko ɗan wana, ko ana cewa wani aka kama ba a kama wani. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare mutanen arewa daga wannan bakin ciki da an kasa su. Allah ya wa ƙasar mu mahita. Malaman mu da suke ƙoƙari wajen ganin cewa wannan matsala ta kawar, muna roƙon Allah ya kare mutuncin su. Ana nan ana kulle kulle, a kulla nan, a hita nan, a kulla, a hita nan, a kulla. Duk abin da kun ji ana yanzu su yan demokuraɗiyya rayuwa suke bida bida suka ya za a yi su kashe wani. Kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, babu wanda suke iya kashe sai wanda kwana ne ya ƙare. Amma abin da nake ƙara kwantar da hankalinku, kar ku damu da zagi. Yanzu akwai wani da zai ce zai yi da'awa a manhaji na ahli sunna wal jama'a kuma ya ce ba za a zage shi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kai ne yake bashi hankuri, yake cewa ba kai ba, an karyata na gabaninka. Yanzu duk wanda ai yaron gwamnan Sokoto ko yaron gwamnan Zamfara, me yake cewa? Wallahi ƙarya ta shi kai, wallahi kaza. Ba haka suke cewa ba? Allah ya ce manzo Allah, wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasaruna. Don haka ba kai karan kaɗa miya ba, an ƙaryata manzon Allah. Don Allah, in kai mabiyi manzon Allah na, don ƴan dimokuraɗiyya sun ƙaryata ka, don mabandata sun ƙaryata ka, kana damuwa? Allah ce haƙiƙa an ƙaryata manzanni gabaninka, ba gare ka an ka fara ba, balle bakin wuta ya hutu ga hannunka. Wala qad kuzziba rusulun min qablika, mi faru? Ya bar wa'azin. Allah ce fasabaru alama kuzzibu wa uzu, suka yi haƙuri game da ƙaryata su da an kai su manzannin, wa uzu, aka cutar da su. Kila kai ba a taɓa ma bulala ƙwarai akan sunna ba, kila ba amma kai ka gidan yare ba. Wallahi da in wayi gari gidana da in wayi gari gobe cikin kabari, in dai a wannan aikin na, duk ɗaya garan. Saboda mi? Saboda ina da imani cewa abinda nake na yadda addini na nake yi. Don haka duk wani azzalumi ba za mu mi ba, ba za mu sassafta mai ba. Haka Allah ya bada labarin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu wanda ya zo ba cai a kawo kuɗi a yi gina masallaci ba, ba cai a hidda zakka ba, cewa ya ɗaya a bauta ma Allah, ina ji muku tsoron wani ne mai girma. Kusa abin da ya faru, Allah ya ce qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Kawai manyan banza a cikin mutane ne su sun kace muna ganin kana cikin bata bayyananna. Kuna fahimta? Yanzu annabin Allah an ka ce mabatacce, kai don mi ko an ce batacce hake ba manhajin ahli sunna. Yanzu wai kun san abin mamaki? Wai da yawa yawa mabiya gwamnatin Zamfara sun zan yan madakhila. Ai ba haka manhajin zamu ce munafikin Allah, manhajin ahli sunna ka sani, manhajin ahli sunna ka wai yanzu wai su ka ce ai ba haka aka wa. To shugaban yawa Allah ta'addanci, yawa sunnar manzon Allah ta'addanci. Kwamiti ne sun nuna sun wa Allah ta waye, don mi ba mu mai san musu martani? Don haka da sun ka ce ma Annabi Nuhu batacce, me ya faru? Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace ya ku mutane na, ni ba batacce bane, ni manzo nake da wurin ubangijin talikai, ba sadaka ni zo an sa ba. Uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon ubangiji. Kuna fahimta? Uballigukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon ubangiji. Annabi Nuhu ya ida sako ko bai isuwa ba? Kuna fahimta? Har Annabi Nuhu da yake cewa wa a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, na ina da masaniya game da Allah abinda ba ku sani ba. Don haka dai abinda ya kamata ku sani, annabawa an yi musu haka. Annabin Allah Annabi Hudu shi ma haka an kai mai. Annabi Hudu shi ma bai ce a kawo komi ba, cewa ɗaya a bauta ma Allah shi ɗaya, kamar yadda ahlus sunna wal jama'a annan suna cewa a bar zalunci, a bar taimakon azzalumai, duk wanda adda alaka da zalunci Allah ya kare shi. Yan demokuraɗiyya na nan suna ta sukar malamai, suna zubin mutuncin malamai, abinda suke so ya zan a bar su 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 babu babbaka. Haka kakanninku sun kawa annabin Allah Annabi Hudu.
Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba, afala tattaqun? Yace ba ku jin tsoron Allah? Ku sa abin da ya faru. Allah ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, kafirai daga cikin mutanen Annabi Hudu sai sun kace inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al-kazibin. Kai Annabi Nuhu wawa, Annabi Hudu wawa haki. Annabin Allah yanzu don Allah, don wani ya ce wai wancan mugun wawa, wai ka sai mu ce kakanka ya fara. Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin. Suka ce muna shine muna tsammanin ƙarya ta haka. Annabin Allah yayi magana, an ka ce wawa, an ka ce mai maƙaryaci. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace kai mutane na, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake daga ubangijin talikai, uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ni mai nasiha nake amintacce. To abin da dai ya kamata ku sani, haka annabawa sun ka sha gwagwarmaya da yan ta'addar zamanin su. Don haka abin da muke so da ku, duk wanda ya sujuda ya faɗa ma Allah, Allah ga turuzan birni na, Allah ka fara tona musu asiri, Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Mutanen Isa da Sabon Birni, an ɗauki wasu cikin local government ɗinku, ku yi ta roƙon Allah, Allah ya ƙara tona ma saura asiri. Don haka asiri yana nan yana tonuwa. Waɗannan maganganun da kuke ji, kunnuwa na jakkan na can baya. Don haka 'yan demokuraɗiyya, ku yi niyya, duk wanda kuke ganin kuna iya kashewa, ku yi niyya ku kashe shi. Kuma Janar Muhammadu Buhari, muna kira ga waɗanda a kusa ga rai, ku ji tsoron Allah, kar ku bari dattijo ya wuce shekara 70 a sa shi ƙarya. Kun san dalili? Duk wani kame-kame da kun ga ana yi, gwamnatin Zamfara ma gagen haɗuwa na ya kama ta. Don haka sai an kai sauri a gayyaci Janar Buhari ya taho Zamfara, a rubuta mai jawabi, ya ce gwamnan Zamfara ya yi abin da ya kamata. Don haka ina kira gare ku, tsakaninku da Allah, in ta'aziyya za ana Zamfara, yau an ka fara kashe mutane Zamfara? Yau an ka fara kashe mutane Zamfara? Don haka ku da an mukarraban wannan dattijon, ku yi ƙoƙari ku faɗa mai gaskiya. In ya zo Zamfara, kan ya yadda wani ya yi dodon bango da shi, ya sa shi ƙarya, yana dattijo ya ɓata mai tarihi. Mutumin da an ka san yana da kyakkyawan tarihi, ya zo ƙarshe a sa tarihi na ya roshe. Ku ja kunne ne, kada ya yadda a yi wannan zalunci tare da shi. Sai nan Sakkwato, tsakaninku da Allah, an yi kunya ko ba a yi kunya ba? Mi a kunyar da an ka yi shine mai girma gwamna ya shekara 7 yana gwamnan Sakkwato, ya kasa ko da block guda da zai buɗawa babu. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya? Don Allah yanzu, don Allah gwamna, don yanzu in an zo kamfen ya ce mutane mi aiki kwara guda wanda za a nunawa. Shi na muka cewa kuma laihinka na Janar Muhammadu Buhari. Me yasa ya zama laihi ne? Yanzu kwanan baya ba Sakkwato naira biliyan 18, to yanzu ka taho babu aikin biliyan guda da za a nuna ma. Kenan mi an kai da su? A'a, ku ce an kai ma Inyamurai kuɗin mu. Ya Allah, kuɗin mu da an kai ma Inyamurai, ya Allah muna roƙonka, ka san muna buƙata. Ga mu da ƴan gudun hijira, ga talakawa na cikin bala'i, an kwashe kuɗin mu an kai a nan bara, an kai Ribas. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka kare wanda ya kai kuɗin mu Ribas. Ya Allah ka kwato mana kuɗin mu. Yanzu don Allah ba a ji kunya ba? A ce ka shekara 7, ko da dai da abin nan ka nuna wani ɗan aiki da ya kamata a buɗa don ka ruhe makanka kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai wa?